أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Masu kallon mu da sauraron barkamu da sake haɗuwa da ku a ci gaban shirinmu na baƙo na musamman tare da babban baƙon mu Malam Yakubu Yahaya Katsina. Gafata malam.
Insha Allah.
Tabaraka muku barka da zuwa.
To alhamdulillah Malam Abdullahi, sannu da ƙoƙari, sannun ku da aiki.
Da fata an zo lafiya. Masha Allah.
Masha Allah.
To masu kallon mu, idan ana tare da mu a zaman da suka gabata, malam ya ɗauko mana bayani tiryan tiryan har muna cikin abin da ya shafi ƙarshe ƙarshen waƙen Abacha, bayan mutuwar Abacha, kafin a sake su, bayan an saki 'yan uwa da dama. To nan ne lokaci ya mana halinsa, a inda malam yake mana bayanin yana kurkukun Katsina bayan an je kudu an dawo arewa kuma har ma an dawo gida, amma dai duka a cikin gidan yari. To gafata malam, mun dakata a wancan zama ɗin da kuke mana bayanin minista ya kawo muku ziyara.
Eh, haka ne.
Ministan cikin gida.
Eh, ministan cikin gida.
Kan batun zuwa kotu wanda ba ku amince a je ba.
Eh, haka ne.
Haka ne.
To shi akwai wani ɗan abin da ya kamata in ɗan yi tambihi a kai saboda matasa
Na'am.
su fahimci ɗabi'an zaman gidan yari.
Eh.
Eh, lokacin da na zo nan gidan yarin Katsina shi ma an kai ni back cell ne.
To.
Back cell shine single cell.
To, na mutum ɗaya kenan.
Inda
Na mutum ɗaya shi kaɗai.
Eh, na mutum ɗaya shi kaɗai. Kowane ɗaki kai kaɗai, kowane ɗaki kai kaɗai.
A'a. Eh.
To nan ake ajiye mutum. Kuma sai wanda kaman ko ake ganin shi a matsayin hatsari, to sai a kai shi ɗin.
Eh.
To single cell ɗin wani ɗakin ne haka. In dai na kwanta tunda ina da tsawo, ƙafafuna basa miƙewa.
Allah sarki.
In na miƙe kuma kaina haka kaɗan da na yi haka zan taɓa rufin kusa da ni.
Eh. Eh.
Gashi kuma ana bazara.
Ikon Allah, zafi.
Zafi saboda ka san kuma siminti.
Eh.
Har asuba in ka taɓa bangon za ka ji da zafi.
Mm.
Ballantana kuma da rana. To wannan 'yan NADECO ɗin da nake ce maka nan muka zauna da su.
Ikon Allah. To.
Eh, nan muka zauna da wani ɗaya daga cikin kwamishinonin da ya kwamishina a jihar Legas, Bayarabe.
Ikon Allah. Eh.
To nan muka zauna tare da shi, fasto ne ma shi. Eh, lokaci guda kuma.
To, shi ma aka bashi ɗaki ɗaya a nan wajen.
Eh, aka ba shi ɗaki ɗaya, ina ɗaki ɗaya. Sai wani ana ce mashi Garko, shi kuma ɗan sanda ne.
To.
Can tasu ta haɗa su, shi kuma aka kawo shi nan. To har ma sai ya zo yana mana muna karatun Izziya da shi.
Ikon Allah. Ikon Allah. Da yake musulmi ne.
Ya sa aka bashi Izziya, eh, yake muna karatun Izziya da shi. Amma shi ma
Ana bari ku haɗu kenan.
eh to ai ga ɗaki, ga ɗaki, ga ɗaki. Eh, kamar ɗakuna huɗu ne ko biyar in zan iya tunawa.
Eh. Eh.
Eh, to sai suka bi kawo mun har da gado ɗan bono da katifa.
To, wajen zai ɗau gado kenan haka.
Zai iya ɗauka ɗan ƙaramin gado ɗan bono.
Mhm. Irin na 'yan makaranta.
Eh, an san ɗan bono? Irin na 'yan makaranta ba, ɗan ƙarami.
Na ƙarfe.
Eh, wanda ko ni in na kwanta ban iya miƙe ƙafata a kai.
Eh. Subhanallah.
Da kuma katifarsa. Ashe ƙa'ida ne duk wanda yake gidan yari abin da za a yi masa kenan. Amma haka suke barin mutane ƙasa.
Ikon Allah.
To ni ban san dalili dai ba, sun kawo min dai.
Subhanallah.
Amma ina kyautan shi Malam Ashfa ne ya sa a kawo mani.
Eh. Ya sa aka. Eh.
Eh, to sai na ce musu gaskiya bani da buƙata. A malam, gado da katifa. Na ce wallahi ba ai ba bacci na zo nan ba.
Eh.
Ba na zo in yi barci ba ne. Yauwa. To sai wannan, to da daddare in na akwai sallar dare.
Eh.
To kullum da daddare mutum zai tashi ya ɗan yi abin da ya sauƙaƙa. To wannan karatun sallah da sauransu sai ya zaburar da wancan fasto.
Eh.
Da shi kawai sai dai ya zanna ya tagumi. To shi ma sai ya ƙirƙiro karatun Bible.
Allah sarki.
Shi ma da daddare sai ya tashi ya tayi.
To.
Yana ta nasa addu'o'in.
Allah sarki.
Amma dai alhamdulillah Allah duk ya ji mu.
Eh.
Eh, shi ma an sake shi daga baya.
To, Allah sarki.
Eh, duk bayan lokacin da Abdulsalam ya zo dukkan dan shi ne ma dalilin da zuwan minista.
Eh.
Duk wanda ake ce ma fursunonin siyasa, duk ana ganin mu a matsayin fursunonin siyasa ne mu.
Eh.
Tunda ba criminal ba ne, ba laifi muka yi na kisan kai ko wani abu ba.
Haka ne. Eh.
Muna da ra'ayi ne.
Haka ne.
Saboda haka ra'ayinmu ya zama against ra'ayin gwamnati.
Gaskiya.
Saboda haka siyasa ɓangaren kamar siyasa ake kallon mu.
Eh.
To shi kenan sai aka tsare mu a nan. A nan single cell na zauna. Eh, ban zo ana kawo mana ziyara haka. Sun bari ana kawo mana ziyara.
Haka.
Eh, ana kawo mana ziyara. In aka zo ziyara sai a kira ni ofishin chief na abun nan ne, Chief Warder.
Eh.
Sai mu zanna nan 'yan uwa da dangi da saura. Aka yi ta ma tururuwa 'yan uwa. Aka yi ta tururuwa ana ta booking.
To. Eh.
Ana zuwa ana ganin malam.
Eh.
To har kuma dai Allah ya kawo ƙarshen al'amari. Da sai minista ya zo ya ce to shi an turo shi ne ya ji halayyan da mutane suke ciki.
Eh.
Menene kaza kaza da sauransu.
Daga federal kenan.
Daga federal.
Eh.
Sai na ce mashi to ka dai ji, ka ji yadda abin ya faru, ka ji, ka ji, ka ji, na gaya masa ina daga ciki, yana daga waje.
Haka.
Da wododi an rako shi da manya. So ka ji, ka ji, kuma in na fita zan rubuta tun daga farkon abin da ya faru har inda muke, sai na rubuta na faɗi abin da abin nan wannan gwamnatin take.
Eh.
Don Allah malam ka rufa mana asiri. Don Allah ka rufa mana asiri. Don Allah kar ka rubuta. Gidana na nan cikin ABU. In ka fito ka je ka same ni ka gaya mani matsalolin, ni kuma in rubuta ma gwamnati. Amma don Allah kar ka rubuta. Dai haka dai ni dama dai barazana ce kawai. Zan rubuta sun a fallasa su.
Eh.
Ni kenan. Minista ya tafi, to daga wannan zuwan nan da wannan minista ɗin. To sai muka je kotu ta ƙarshe.
To bayan an sanar da ku ranar zuwa.
Yau daga baya an sanar da ni, yauwa an sanar da ni ranar zuwa cewa ranar kaza ga wata kaza za a je, to shi kenan to.
Eh.
Sai muka je kotun ƙarshe. To shi wannan alƙali da nake mun da farko sai muka shiga ɗaki da shi can ba kenan ko?
Eh.
Yauwa muka shiga can ba.
Eh. Eh.
Sai ya zauna ya ƙi yin shari'an a nan cikin abun nan.
Eh.
Sai muka shiga can ba muka zanna da shi da mataimakansa aka zazzauna ana. Yanzu malam wannan kes yanzu ya za a yi a kawo ƙarshensa? Wannan abu kaza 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 malam. Ka daɗe ba ka gida, gashi abubuwa duk sun cuɗe, kuma yanzu gashi wannan mutane ya dai ɗan kawo logics ɗinsa.
Eh.
Ne shi na ce to ni dai ba shi ne muhimmi ba, duk wannan ba shi tafiya gida da wannan ba shi ne muhimmi. Muhimmi shi ne ka ga abin da kake rubuta wannan?
Eh.
Lokacin da kake rubuta mala'iku na rubuta abin da kake rubuta. Za ka je kai ƙarin bayani. Almuhimmi ne kai mana adalci. Ina da laifi ka hukunta ni, ba ni da laifi ka sake ni.
Shikenan.
Amma wannan abin da kake rubuta, sadda kake rubuta mala'iku na kwafa abin da ka rubuta. Kuma za ka je gaban Allah ya kai ƙarin bayani me yasa ka rubuta.
Shi.
To kamar magana ta ɗan ratsa shi. Sai shi ya ɗage alƙalami ya shiru sai ya ce to a koma waje.
Eh.
To shine aka dawo nan wurin public, wurin zama.
Eh.
To dai aka kai aka kai aka kawo sai ya ce to shi kenan malam has been discharged and acquitted.
Shikenan.
Dan har wasu 'yan sandan su sun ƙagara ma kes ɗin ya ƙare. Dan na ce a maida ni, ka maida ni gidan yari, ba ni bukatan, ban bukatan belin ɗinku kaza kaza. Sai wani ɗan sanda ya ce dan Allah malam ka taimake mu wallahi mun gaji. Da sauƙi. Ce habba kai da kake kwasa albashi. Ya ce dan Allah bari maganin wannan malam. Wallahi mun gaji malam, dan Allah dan annabi ka karɓi belin ɗin nan mu huta. Ce to gashi ma yanzu an yi saki baki ɗaya.
Shikenan.
Shi kenan na fito da 'yan jakata, 'yan sanda suna kallo na, na zo na ratsa su na wuce. Da 'yan jakata na fitowa eh ina fitowa.
Shikenan. Can kuma 'yan uwa ana waje. Ana waje ana jiran fitowar ku.
Ina?
Ce can kuma 'yan uwa suna waje ana jiran fitowar.
Eh, a'a, ai ba san an je kotun ba.
Ko ba su san an je kotun? Okay.
Eh, ba san kuma za a yi saki ɗin ba.
Eh.
Eh, na fitowa ga wani ɗan uwa Malam Suleiman da ɗan babur ɗinsa haka.
Eh.
Kawai sai ya ɗauke ni bisa babur.
To. Shikenan.
Fir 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 fir.
Ya kewaye garin Katsina da ku.
A'a, abin da ya faru shine muna cikin tafiya da mun zo mun kusa kaiwa gida sai ga sarkin Sharifai na Katsina da mota ya gan ni.
To Allah sarki. Eh.
Sai ya ce a tsaya, sai aka tsaya.
Eh.
Sai ya ce shi zai ɗauke ni.
Allah sarki.
Shi zai ɗauke ni. Kaza kaza haka dai. Ce Malam Suleimanu na ce mashi ranka ya daɗe mun gode.
Eh.
Yanzu ka ga akwai inda zan je yanzu.
Eh.
Ina so in je makabarta in ziyarci mahaifana kamun in wuce.
Haka. Eh.
To shi ke ce to shi kenan. Amma ni ma ina cikin ladar ɗaukan ka na ce ka samu ranka ya daɗe. Allah ji kansa ya rasu.
Allah sarki. To Allah ya gafarta masa.
Eh, amin amin.
Eh.
To shine sai muka wuce masallacin Juma'a.
Eh.
Daga nan sai ce kai ni masallacin Juma'a, sai kai ni masallacin Juma'a.
Ranar Juma'a ne ke?
A ba ranar Juma'a ba ne.
Eh.
Sai na je na yi sallah raka'a biyu sai na ce kai ni makabarta. Sai kai ni makabarta.
Allah sarki.
To wannan tafiya makabartan to nan ne fa mutane suka fahimta.
To an ratsa gari kenan ke.
Baya an ratsa gari. Eh, ina jin ma kaman daga masallacin Juma'a ma ce ƙasa muka taka.
Eh.
Tunda ba nisa.
Haka.
Kamar ƙasa muka taka haka nake tunani.
To.
Eh, sai na ce ya ajiye ni da babur ɗinsa sai muka taka ƙasa. To wannan sai mutane suka bi.
Eh.
Kamun a je a dawo an ƙaru.
Ikon Allah.
Kamun in je gida muzahara kawai. Da muzahara.
Shikenan malam ya fito. Maƙabartar ta nan ƙofar ƙaura ƙila ko?
Eh, makabartan da take nan wajen tsohuwar tasha.
To.
Kan ta cinye ta koma cikin gari yanzu sosai.
Okay, haka ne. Eh.
Makabartan Ɗan Marna ake ce mata.
To Allah sarki.
Eh, mahaifana na nan kwance sai na je na yi ziyara.
Allah ya gafarta masa.
Eh, na yi masu addu'a na yi ziyara sannan sai na wuce gida.
Haka ne.
To muka je gida aka shirya walima ta fitowa shi ma masallacin Juma'a muka shirya za a yi.
Eh. Haka ne.
'Yan sanda suka hana.
To, suna nan dai.
Suka ɗau mataki cewa ba za a yi ba. Sai muka dawo nan ƙofar gida nan muka yi, aka yi daren mawaƙa, aka yi duk abin da za a yi na murna da sauransu.
Allah sarki.
Shi kenan dai daga nan dai waƙi'a ta ƙare dai da shi ke waƙi'a Abacha ta ƙare.
Eh. Shikenan. Dama kafin ku fito yawanci duk 'yan uwa sun fito kenan da su, su Ibrahim suma ɗan wajen ku duk ya fi an sake su.
Eh, duk 'yan uwa an fiffito. Eh, duk 'yan uwa sun fito, waɗanda ma ba su fito ba kes ɗinsu na nan a matsayin belin. Kaman shi na jin akwai Malam Ibrahim Ya'u, akwai Malam Shehu Karkarku, akwai Dr. Abdullahi da Malam Ahmad. Ina jin kamar kes ɗinsu duk mu'allakan shi kuma.
Eh.
Yana nan kamar ana bibiya.
Haka ne, amma dai suna waje.
Eh, amma suna waje. To kuma duk ƙarshe ma duk ya kwaranye ma.
Haka.
Wanda suke ma'aikata tun da an discharging ɗin mutum ba a same shi da laifi ba suka koma aikinsu.
Shikenan. Eh.
Aka maida masu albashinsu har da arrears ma. Shi kenan sai ya zama waƙi'a ta yi riba.
Mhm. Shikenan.
To ƙarshen waƙi'an kenan.
Waƙen Abacha kenan. Eh.
Eh, ƙarshen waƙi'an Abacha kenan.
Wannan fitowar da kuka yi lokacin su malam kuma ba su fito ba kenan.
A lokacin malam bai fito ba.
Hmm.
Eh, malam ya fito ne ina tsammanin ko gab da azumi ne ko Shawwal ne, na manta lokacin takamaimai, amma ina ganin kamar haka saboda lokacin da muka je tarban su malam ɗin ya ce ya ƙi ya karɓi belin ɗinsu ne saboda kwaɗayin ya azumi cikin gidan yarin.
To. Allah sarki.
Yana zama kamun azumi ne.
Eh, ko kuma kun fito kafin azumi.
Eh, mu kuma mun fito kamun lokacin.
Haka ne, kafin azumi.
Eh, eh, shi ma ɗin gab da azumin ɗin ya fito.
To.
Saboda ya ce ya yi kwaɗayin ya zama ya yi azumi cikin gidan yari. Shi ya sanya su kuma abin dai bai yiwu ba, shi kenan dole ya fito haka ɗin.
Eh. Allah sarki, haka ne.
Aka dawo, to shi kenan daɗa kuma sai Malam Turi shi ya rage. Da shi da su Malam Mukhtar Sabin, a'a, Malam Turi ne shi ya rage bai fito ba.
To. To.
Saboda ana cajin su da kaman kisan ɗan sanda wurin muzahara.
To.
Wani abu mai kama da haka nan. Saboda haka sai nasu ya zama ya yi tsawo.
Haka ne.
Sai daga baya su bayan watanni su kuma sai kes ɗin sai warware.
Eh.
Shi ma muka je tarba aka dawo da su gida.
Hmm.
Shi kenan dai waƙi'an Abacha ta zo ta kwaranye daɗa.
Ikon Allah. Ikon Allah. Ah, shekarar 98 kenan zai kasance ko?
Eh, eh, 1998 kenan.
Haka ne.
Exactly. Eh, shekara biyu.
Haka ne. Fito, fitowar ma 98 ne?
Eh, 90, October 98, 88, eh, 98 kai.
To duk aka fito. Eh, bayan shafe wajen shekara 2 kenan.
19 kusan shekara 2.
Tun 96.
Eh, kusan shekara 2 ana faɗi tashi.
Haka ne. Hmm.
To tun da ai kaman September ne.
Eh.
Mu kuma muka fito October shekara ta biyu bayan wannan, kaga kusan shekara 2 kenan dai za a ce.
98, eh. Ƙwarai da gaske lallai.
Eh, shekara 2 ana.
Lallai haka ne. September 96 zuwa October 98 kenan.
Eh, yauwa shekara 2. Eh.
Haka ne. Hmm.
To haka dai abin da ya faru kenan.
Ikon Allah.
Daga nan sai
Aka ɗora daga inda aka tsaya.
aka ɗora da inda aka tsaya. Sai gayyatoci, sai programomi suka ci gaba.
Eh, fiye da na waƙen John Madaki.
Sai ai harka ta ƙara bunƙasa.
Ikon Allah.
Abubuwa suka ƙara komawa normal.
Eh.
Dan akwai wanda ya ziyarce ni, ina jin ko Malam Salisu Almizani ya ziyarce ni nan Dutsen ma.
Eh.
Ya ce malam anya yanzu ai me za a ƙara yi kuma ko ba komi ba kowa ba komi ba a komi kuma ya tsaya. Na ce in sha Allah za a koma.
Allah sarki.
Ya shiru ya ce in sha Allah kamar da ƙasa. Ga can ma an koma. Sai gashi mun dawo masallacin Juma'a an ci gaba da program ɗin ta'alimi, free huɗuba, tarurruka duka an ci komai ya ci gaba kamar ba a yi ba.
Eh. Eh. Haka. Allah.
To ka gani.
Ita waƙen Abacha kamar bata samar da casualties ko kuma ince marasa lafiya kamar yadda waƙen John Madaki ta samar ba kenan.
To da yake ni ina tsare amma gaskiya ta samar ɗin.
Haka.
Don wasu wurare ɗin ana yin duka.
Mhm. To haka.
Eh, ana yin duka, ana kamu, ana kaza da sauran da cin mutunci amma dai ba wani mutum ɗaya da za mu ce kamar ko ya yi shahada.
Eh. A nan yankin Katsina.
Eh, a nan yankin Katsina kuma.
A cikin mutane shahidai da aka samu a waƙen mutum kamar 16 ne in ban manta ba.
Eh, mutum 16 ko kai ka kiyaye.
A duka ƙasar gaba ɗaya. Eh, kamar haka.
Eh, to wannan dai shi ne.
Ban tabbatar ba amma dai 16 zuwa 18 dai a lokacin.
Eh, to ina bani tsammanin akwai daga Katsina akwai muna da shahidi a daidai wannan lokacin.
Haka ne.
Eh, tun dai da aka yi na Malam Shehu Modomawa rahmatullahi alaihi to dai ba a ƙara samun wani abun nan ba nan.
Eh. Eh. Amin. Hmm, haka.
An dai kai an kai ruwa rana dai sosai.
An dai ji jiki an sha wahala 'yan uwa.
Eh, an ji jiki, an sha wahala, an ji jiki ba kaɗan ba.
Hmm, haka.
'Yan uwa sun yi dauriya.
Allah sarki.
An yi dauriya.
Allah sarki haka.
Eh, an yi dauriya sosai.
Hmm.
Mutane sun samu sabati da istiƙama.
Eh.
Sakamakon dai da gwargwado, alhamdulillah, ai tarbiyyar da aka samu dai.
Musamman da ya kasance ta waƙen kafin ta zo an ta Yauwa, an ta samun ta ƙauyuka, ta wurare daban-daban haka.
An ɗan yi mata shirye-shirye. Yauwa, to an mata shiri.
Eh,
To kuma 'yan uwa ba haka nan suke zaune ba. Lokacin ka san akwai abin da ake ce ma wasa'il tarbiyya.
Haka.
Akwai wasa'il da ake amfani da su na tarbiyyar ruhi wanda suka ba da dama irin aka yi tsayuwar daka, aka jajirce, aka ɗauki komi ba komai ba.
Haka ne. Haka ne.
To kuma an ɗauki darussa da yawa. Wani lokacin ka ga su jami'an tsaron da suka yi irin wannan rashin imanin da rashin tausayin, musamman a Zaria.
Eh. Haka.
Sun fi tsananta a Zaria. Kai sun tagayyara mutane.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai da gaske.
Wani an ɗaure shi jikin fanka sadda kai ya faɗo ya karya wuya. Wani an masa duka, wani haka dai an kakkarya mutane.
Inna lillahi.
Zaria sun abun nan wani ɗan dutsen ma ne shi ɗan sanda ne. Kawai cikinsa ya kumbure ya fashe. Shi kenan. Akwai wanda kuma tururuwa ta riƙa fito mai ga ƙafa, jikin ƙafa.
La hawla wala quwwata.
Kawai ya huje, kawai tururuwa na fitowa. Akwai wanda kuma gidansu ke kama da gobara. Haka dai suka ta ganin bala'o'i iri-iri.
Mm.
Suka ta ganin bala'o'i.
Bayan waƙen ta kwaranye an gama.
A'a, ana cikin waƙen.
Ana cikin waƙiya ne.
Ana cikin waƙen. Sun ta ganin bala'o'i iri-iri. To da yake aikin ƙasa suke, ba su jin abun nan, ba su jin linzami.
Mm. Eh.
Haka suka yi ta ganin bala'o'i iri-iri.
Ikon Allah.
Wasu ma wasu wani kawai mutum sai ya yanke jiki ya faɗi ya mutu. Wani kuma jikin shi ya shanye. Haka ga sunan dai bala'o'i daban-daban.
Mm.
Na san lokacin a nan Mashi, ƙaramar hukumar Mashi ta yankin Katsina.
Eh. Eh.
Akwai ɗan uwa Malam Abdulkarim. Yana wani ƙauye ana ce mashi Faɗi Gurji.
Eh.
To saboda fitinan mutanen wajen, shi mai unguwa ɗin, fitinan mai unguwan garin
Eh. Akan 'yan uwa.
akan 'yan uwa, dole ya tashi daga nan ya koma cikin gari.
Ikon Allah.
Ya koma cikin garin Mashi ɗin ya zauna.
Eh.
To shi kenan wani tudu wani gangare mai gari sai ba lafiya. Zai rasu. Ya yi doguwar suma tun wajen magariba har wajen 11n dare.
Mm.
Sannan sai ya farfaɗo. Sai ya ce a je a gaya Malam Alkarim don Allah ya yafe mani. A ce mashi ya yafe mani. Ya ce haka. Ya ce ya kira ɗansa. Ya ce a je duk inda Malam Alkarim yake a je a nemo abun nan ɗinsa. Shi mai Malam Alkarim ya ce gata malam, wannan mutumin ya ce a yafe mashi, gashi gashi da sarki tunda ya ce a yafe mashi. Ba ai shi musulmi ne ba, jahilci ne da rashin sanin menene kuma an ɗora su ne.
Eh.
Ya ce a yafe masa Malam Alkarim.
Haka.
A yafe masa shi kenan. Sai ya ce ma ɗansa, ya ce in za wannan muƙamin da nake kai in na mutu in za su baka ka tambayi Malam Alkarim, in ya ce ka karɓa ka karɓa, in bai ce ka karɓa kar ka karɓa. Bayan da ba su ga maciji. Wannan tafiyar da ya da tsoho Allah kai zan fi me ya gani.
Eh.
Me ya gani na wannan tsawon lokacin dai kuma shi kenan dai shi kenan ce Malam Alkarim a yafe mashi. Shi kenan aka yafe mashi. Kuma na jin bai wuce 'yan kwanuka ba ya rasu da tsakanin.
Allah sarki.
Shi kenan kuma dai hatta su 'yan uwan da suke wannan wurin su ma sai suka samu sakat lokacin komai ya zama normal.
To. Aka ƙyale su.
Eh, shi kuma wancan na ganuwa wanda ya tsananta mana har aka samu wannan waƙi'an na wannan gari ke cewa Gauraki.
Eh.
Sai shi mai garin ya tsananta ba kaɗan ba, shi kuma sai Allah ya jarabce shi da paralysis.
Eh.
Shi ke nan zama ba ma magana balle ya ce a je a yi kaza.
Subhanallah. Subhanallah.
To daga baya dai kuma shi ma garin da ya abun saboda shi garin kowa ya karɓa ne kawai, dattawa da mutane, mata da maza da yara, kowa, ƙauyuka duk an fantsama.
Mm. Eh.
To shi yasa abin ya dame su a wajen.
Allah sarki.
To ƙarshe dai kuma shi alhamdulillah.
Mm. Suna ji suna gani ake yi.
Eh, sai ya zama ana yi to har yanzu harkan ta zauna a garin yanzu.
Aka ci gaba. Allah sarki.
Akwai shi ɗan uwa Abdulhamid Iliyasu Ganuwa, shi mai ƙoƙari.
Allah sarki.
Mai ƙoƙarin gaske, amma dole suka koro shi daga garin ya dawo cikin gari ya zauna. Yanzu haka yana nan a gari. Amma dai kuma komi na gudana yanzu.
Mm.
Akwai wanda ke kama mashi Malam Yahaya, har yanzu shi ke gudanar da abubuwa.
Eh. Mm, haka ne.
Kuma yadda garin yake ɗinke, gidaje daban-daban, harkar 'ya'ya yanzu ya zama da jikoki daɗa.
Mm.
'Ya'ya da jikoki yanzu daɗa duk garin kawai harka kawai ake ta yi.
Eh. Allah sarki. Su ma can ƙarƙarku da aka shirshirya abubuwa.
Eh.
Shi ma duk ya kwaranye su.
Eh, su ma ƙarƙarku abubuwa sun zama normal, abubuwa na tafiya alhamdulillah, 'yan uwa na sun miƙe ƙafafu suna komai nasu ma, yanzu sun samu gata ma ana yin abubuwa tare da su.
Allah sarki.
Kuma ana sauraron su.
Mm. A matakin local government oh, na gari gaba ɗaya.
Eh, matakin gari, matakin eh matakin gari. Tunda ba 'yan uwan juna ne. Wancan ɗan uwan wane, wancan ɗan uwa ne haka gari ne na Fulani eh.
Haka ne. Eh, da yake gari ne na Fulani gaba ɗaya lokaci guda.
Duk komai ya ɗinke yanzu, wannan masu sawa a yi ɗin ma ba su da tasiri.
Allah sarki.
Kowa ma ta kansa yake yanzu. Shi akwai wanda ya ce shi sai dai sai ya rasa komai a inda akan wannan ne, sai dai ya rasa komai nasa.
Haka ne.
To ƙarshe sai da ya rasa mota, mai garin ya rasa mota, ya rasa babur, ana ɗaukarsa a caɓa a kashi Daura a maida shi. Kai masu acaɓa ma suka bar ɗaukar shi.
To shi mai garin wai?
Mai garin ba.
Ikon Allah.
Ya rantse sai ya ga bayan 'yan uwa, komai zai rasa.
Ikon Allah.
Ya zo ya rasa mota, ya rasa babur, ya rasa komi. Masu ɗaukar shi suka kai shi masu ma suka daina ɗaukansa.
To.
Saboda wala Allah bai biya. Kuɗi sun taru. Yana ji na gani komai ya tsaya masa.
Subhanallah.
Shi limamin da ke wucewa mai cewa ai kaza da sauran, shi ma ya zo ya samu jarabawoyi iri na rashin lafiya, ga shi nan ɗansa kaza, haka nan dai abubuwa dai suka ta
Suka ɓalɓalce suka lalace masu.
suka ɓalɓalce suka lalace. Shi wannan kuma wanda ya yi duka ɗin nan, shi ƙaƙƙarfan mutum mai zati da ƙarfi,
Haka. Wanda ya daki ɗan uwa ya zama jini na zuba ina.
wanda ya ɗauki yawa jini ya ta zuba, ya ɗauki Malam Shehu jini ya ta zuba.
Eh.
To sai gashi ya koma wani sukuku, komi sai an masa. To duk dai wannan abin ya ta taimaka wurin ganin cewa dai gara mutanen faɗa da abin ba riba.
Faɗa da abun ba babu riba.
Saboda a lokacin ka ga alal misali akwai maganan wasa'il tarbiyya wanda inda lokaci zan ɗan yi magana a kai.
Eh. Eh, ƙwarai kuwa, kamar yadda kuka faɗa. Haka ne.
Sai dai in ba lokaci sai mu bar shi, amma in na kawo maka waɗannan wasa'il tarbiyya ɗin sai ga ba abin da ake yanzu.
Eh. A wancan lokacin dai an yi kafin.
Wancan lokacin su aka yi, kuma a kansu ne Allah ya taimaki 'yan uwa suka tsayu.
Haka.
Amma yanzu tun da ba a yi an bari, shi ma Allah ya bar mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mun bar Allah, Allah ya bar mu.
La hawla wala quwwata.
Wannan shine waƙi wal amri, gaskiya magana kenan.
Haka.
Za ka sha mamaki wasa'il tarbiyya ɗin. Za ka sha mamaki.
Haka.
In kana da, in kana da lokaci
To malam, bari mu je hutu. Eh, mun dawo hutu sai a mana bayani cikakke akan al'amarin.
to shi kenan ba laifi in sha Allah.
Masu kallon da sauraron mu, za mu je hutu na rabin lokaci, in sha Allah muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci da muka je. Ana dai kar a manta dai ana shirin nan na baƙo na musamman tare da Malam Yakubu Yahaya Katsina. Za mu kuma mu ɗora daga inda muka tsaya. Na fata malam sannun kuma muna godiya sosai da wannan bayanai fa.
Wa alaikum salam. Masha Allah.
Insha Allah. To kafin mu je hutu ana batun masailin tarbiyya wacce ita ake yi har zuwa wannan lokaci, don kuma ta ba da fa'ida da tasiri sosai ga 'yan uwa.
Gaskiya ne.
A wancan lokacin yanda ya zama na 'yan uwa su ne wa mutanen gari tasiri, ba ma mutanen gari ba hatta hukumomi.
Eh, sosai.
Wannan abin ya musu tasiri. To su wannan tarbiyya ɗin kamar ya za a yi mana bayanin ta a taƙaice?
Sosai. To a gurguje a taƙaice, a wannan lokacin Allah aka sa gaba kawai.
Eh. Haka.
Kai ba ma wannan ba ma, 'yan uwa sun ƙosa da rayuwar duniya, kowa so yake bar duniyan ya koma wurin Allah ya huta.
Ya huta.
Saboda ana ganin cewa yanayin da ake ciki na zalunci da kafirci da abubuwa da sauransu, to babu shakka mutum bayi da uzuri gaban Allah illa ya yi abin da yake yi daidai lokacin.
Ya iya abin da zai yi hutunsa kuma ya koma ga Allah ya huta.
Ya koma wurin Allah ya huta maɗaukakin sarki. To kuma mun ga waɗanda suka tafi akan wannan tafiya in wannan namat ɗin.
Haka ne.
Kuma mun ga sun huta. Dan na san
Allah sarki.
waƙen Abacha ai mun yi abin da ake ce ma waƙe a Laraba
Ƙwarai ta Kaduna bayan kama malam.
ta Kaduna. An kama Malam Alhamis, ran Juma'a muka yi mazaharori duk faɗin ƙasa.
Shi wacce aka yi a Zaria aka sami shahidai.
A Zaria aka samu shahidai.
Haka.
Sai aka dawo ran Laraba aka sake komawa Kaduna.
Eh.
To mu mun je ta Kaduna tare da mu aka yi.
Haka ne.
Aka yi ta har jirgi.
Eh, in ban manta ba ta Zaria ita ce aka samu mutum ko 14 ne?
Eh, kamar kamar sha biyu ne.
Ta yauwa ta Kaduna kuma aka.
Ta Kaduna ai ba su da adadi sai wanda aka faɗa.
Haka ne.
Saboda sun yi ne, sun yi ne ba tare da imani ba.
Wasu ma ba a gansu ba. Haka ne.
Ba tausayi ba imani. Abin da suka yi ya wuce duk abin da ake faɗa. Tunda waɗansu wurin kan hanyar shiga ne aka rutsa da su.
Haka ne.
Waɗansu kuma bayan fitowa ne aka rutsa da su.
Haka ne.
Waɗansu kuma daidai lokacin da ake mazahara.
Haka ne.
Mun sha tear gas. Mun sha halbin bindigogi. Allah dai ya sa dai ba rabon harsashi ya kawo kan.
Hmm. Haka ne.
Don muna tare da Malam Adamu Tsoho ni da shi haka tare muke lokacin.
Allah sarki a Kaduna ɗin. Eh.
Eh, da Injiniya Yunusa, da shi direban mu Abdulkadir, direba, da Dr.
Allah sarki. Eh.
Abdullahi Yar'adua.
Eh.
Tare muka yi muke.
A Kaduna ɗin. Suka tarwatsa mu, suka watsa tear gas, ga helicopter na ta yawo. Ina jin helicopter nan ma gaskiya ya harbi wasu daga sama. Ai ba ƙaramin al'amari suka yi ba. Muka rasa inda za mu sa kanmu a wani lokaci. To da yake muna tare da ɗan gari shi Injiniya Yunus, shi ne ya janye, ya abin nan ɗin bayan an watse kowa ya kama gabansa. Sai kai janye mu ya kai mu wani wuri haka. Sai na ce to ni ina da masauki saboda in muka dawo gari za a iya gane mu tunda mu baƙi ne. Su kuma su ma kuma an san su Injiniya Yunus tunda 'yan gari ne, su ma za a iya harassing ɗinsu.
Haka.
To sai na ce to ni ina da wurin kwana. Akwai yayanmu da ta yi aure a Kaduna. Inda ta yi auren akwai ƙanan maigidan.
Eh.
Shi yana nan. Malami ne yana ba da karatu. Shi kuma mijin nata limamin barikin 'yan sanda ne.
Haka.
Sai muka tai can a matsayin neman mafaka. To sai muka je ana ce mashi Malam Adamu, Allah ji kansa, shi ma mijin nata ya rasu, ya ma riga rasuwa, Malam Sani, Allah ji kansu duka baki ɗaya.
Allah ya gafarta musu.
To sai muka je a Malam sannu da zuwa, masha Allah, masha Allah. Ba mu dai gaya mai me ya kawo mu ba.
Eh.
Ya ake ciki. 'Yan sanda ke karatu wajen shi kuma.
Allah sarki.
To muna nan zaune ana karatu sai na ga 'yan sanda wasu na kallo na. Bayan sun tafi na ce malam wurin nan ban da aminci da shi.
Eh.
Canza mana wuri, kaji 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 abin da ya faru ce to. Sai aka matsa kaman zai kai mita kaman 50 ko fin haka kaɗan, wani kangon gida ana aiki.
Eh.
'Yan aiki sun tashi da magariba.
Eh. Eh.
Sun gama aikin sun tashi.
Eh.
To sai aka kai mu nan wurin. Sai muka samu buhunan simintin da aka yi amfani da su a kansu muka kwana.
Eh. Allah sarki.
Gashi an yi ruwan sama. Da mana an yi ga ruwa ga sauro ga sanyi ba tagogi.
Subhanallah.
A nan dai muka kwana. Da safe muka yi san yadda za mu yi na gida.
Eh. Mm.
Motan da ni aka taho da ni ta kakare.
To.
Ta kakare. Mota ta kakare. Saboda haka ba mu da mota yanzu sai acaɓa.
Ikon Allah.
Shi Dr. Abdullahi ya je da wasu takardu nasa na makaranta tunda shi malamin makaranta ne.
Eh.
Cikin irin babban envelope ɗin nan. To sai na karɓa. Sai ya zama ni nake in muka hau mota ko babur sai in yi haka, sai in rufe gemu na.
Eh. Eh.
Hulata kuma in ɗan turo ta gaba, wata dara hular dara haka sai in turo ta gaba.
To.
To in an zo wurin 'yan sanda tunda an ce a kama ni ko ta halin ƙaƙa.
Eh. To an gane.
To in mun zo wurin 'yan sanda sai na sai in haka. Wani lokaci kuma in yi kamar ina barci sai a zo kai direba sai a wuce. Haka har muka dawo cikin garin Katsina suka yi ta mamaki ya aka yi muka dawo.
A kan babur.
A kan babur.
Mm.
A kan babur muka wuce gate gate na 'yan sanda.
A kan hanya daga Kaduna zuwa.
Cikin garin Kaduna.
Mm.
Kamun mu fito cikin garin Kaduna gate gate na 'yan sanda.
Eh.
Kuma dole ta nan za mu yi ba tunda ba wata hanya.
Mm.
To haka dai muka samu muka zo nan wata ko Maraban me ake ce ko Maraban Jos ne ko ake ce mata.
To.
Nan dai muka zo muka samu mota. Muka ɗan ci abinci aka karya aka ci abinci muka samu mota.
Eh. Eh.
Kamun sannan ma ai ka san ranan ai Laraba aka yi abin da aka yi.
Eh.
To sai muka dawo Kaduna, muka dawo daga Kaduna muka dawo Zaria.
To.
Ranan Laraba ɗin.
To.
Eh, a'a.
Wancan masauki da kuka je fa?
A wancan masauki ashe muna can masauki.
Eh.
Bayan mun baro masaukin ne.
Da kwana ɗaya kenan.
Da kwana mun dawo Zaria.
Ranar Alhamis.
Muka dawo Zaria muka rasa inda za mu, ba gidan Alhaji baya nan wane ne, muka rasa inda za mu. Sai muka je wani masallaci nan kusa da ƙofar doka nan muka fake muka ɗan huta aka abun nan. Sannan muka kama hanya.
Eh.
Muka je masallacin Juma'a wan shekari.
Ran Juma'a kenan.
Ran Juma'a.
Eh.
Muka raka Malam Ture ya firi huɗuba.
To.
Muka iske jami'an tsaro sun zo da sababbin motoci fijir fijir sun fi 10.
Mm.
Malam Ture ya firi huɗuba mun ɗauka ma daga nan za a kame mu duka.
Eh.
To ba a kame mun ba. Sai muka dawo muka zo ƙarƙashin gada. Muka kwana nan ƙarƙashin gada flyover fa.
Da flyover kenan. Haka.
To daga baya can akwai wasu gidaje haka.
Eh.
To nan muka yi squatting da wani ya mana hanya muka wani ana ce mashi na ji ko Abdulrazak ne.
To.
Kamar shi ne wakilin 'yan uwa na Bakori.
To.
To yana da mota.
Haka.
To shi ya ɗauke mu yana wannan zirga-zirgar da mu. Ya kai mu muka kwana wan shekari muka kama hanyar gida.
Ran Asabar kenan.
Ran Asabar. To ya kamata a koma gida. To shi ne muka kama hanyar gida.
Shi Malam Adamu shi ma ya wuce Jos.
Malam Adamu shi ma ya wuce gida. To shi ne na karɓi wannan takarda ɗin in aka zo wurin 'yan sanda sai in yi haka in kange gemu na haka ga hula tana turo gaba.
Haka. To.
To haka muka yi ta kulle kuciya Da 'yan sanda.
Aka dawo cikin garin Katsina.
Get get ga su nan.
A cikin garin Katsina.
A cikin garin Katsina, kamun a shiga garin Katsina. Geta getai na 'yan sanda. Kuma kowane ana nema na ne, ana nema na ne. Sai shi ke ba su an karɓa, sai aka ce ai na gida.
To.
Sun ji kawai na dawo gida. To ka gani. To bayan na dawo gida shi ne duk labarin da na baka can baya.
Eh, har ya zama an yi hijira.
Eh, an yi hijira, an kai kai, an yi waye da sauransu.
Abun. Mm.
To ka ji abin da ya faru, Malam Abdullahi.
Haka ne. To ita tarbiyya ɗin da aka samu ta dakewa da sadaukarwa 'yan uwa kamar me da me ya kasance a wannan lokacin?
To wannan awamil ne da yawa gaskiya. Na farko, kamar yadda na ce maka, 'yan uwa lokacin ba abin da ke gabansu illa neman yardar Allah da shahada. Don ko za a je muzahara ko wani abu, mutum sai ya samu ƴar takarda, sai ya rubuta sunansa da unguwarsu da sai ya sa aljihu.
Gaskiya. Mm.
Saboda ko wani abu ya ka faru.
Haka ne.
To kuma kowa dai roƙon ya shahada ma yake.
Haka ne.
Eh, saboda gaskiya an yi abin da aka yi. Na farko akwai abin da ake ce ma tahajjud. Sallar dare, wannan 'yan uwa ba su missing ɗinta.
Mm.
Eh, wanda ya tashi ƙarfe 3 ko 4, to da safe ma sai ya ba da labari da Allah taimake shi da addu'a. Ya narke. Jiya bai tashi ba sai ƙarfe 3 na dare. Saboda ƙarfe 1 an tashi an fara sallah.
Mm.
Ko kai kaɗai gidanka.
Haka.
Ballantana wurin ijtima. Ballantana wajen wasu tarurruka.
Mu'tamar da sauransu.
Eh, mu'tamar da sauransu. Sallar daren nan ba ta wuce mutum.
Gaskiya.
Ƙarfe 1, 2, lokacin da zakara zai fara kuka kan kunnenka. Za a kwana sallah har gari ya waye.
Haka.
Sannan kuma ana ta ƙoƙarin haddan Alqur'ani.
Mhm.
Already wasu sun haddace, wasu sun yi samu hizuzzufa daban daban, hizb daban daban.
Haka.
Kuma da shi ake sallar daren. Galibin 'yan uwan da yake galibi samari ake da su a wannan lokaci.
A lokacin.
Eh, samari ne 'yan uwa galibi gaskiya.
Eh.
Mafi yawa samari ne, masu iyali kaɗan ne a cikinmu.
Mm.
Eh, da mu da wasu 'yan ƙwarori. To kuma lokacin shi karatun Ƙur'ani an ba shi muhimmanci.
Haka ne.
Kowa da Ƙur'aninsa wanda ake sa aljihun gaba.
Haka. Eh.
To duk inda ka zauna sai ka ɗauko, ga kuma tasbaha. In ba karatun Ƙur'ani kana zikiri.
Mm.
In ba karatun Ƙur'ani kana zikiri.
Haka ne. Ga sallar dare kuma in dare yayi.
Sallar daren nan fa malam ita ce kamar ma waƙud ɗin.
Mm.
Ita ce kamar wato ainihin makamashi na sallar daren nan.
Haka ne.
To sannan kuma duk abin da mutum ya samu yana ƙoƙarin ya rabu da, saboda shi abun duniya hijabi ne. Shi yasa aka ce a ba da zakka, a ba da sadaka, a ba da infaki, saboda mutum ya yanke wannan hijaban saboda samu kusanci da Allah Ta'ala.
Eh. Gaskiya ne.
To duk abin da ka samu sai ka kawo a matsayin infaki saboda ya sauƙaƙe maka wannan ta'allaka da wannan abu.
Eh. Mm.
Maimakon in ka rabu da shi sai ka ƙara kusanci da Allah. To duk eh, to 'yan uwa suna da infaki.
Duk wannan tarbiyyar aka ba wa 'yan uwa a lokacin.
Wani ma har gida ya bayar, wani ya ba da gona, wani ya ba da Malam Dr.
Da. Mm.
Abdullahi mota shi ya ba mu wanda yake hawa ya riƙa tafiya ƙasa.
Allah sarki.
Ka gani? Bayan da ya taɓa ba da babur, ya taɓa ba da katafariyar rikoda da ita ake ta'alim.
Mm.
Ka gane ai. To amma harkar nan baki ɗaya, tsokin harkar nan shi ya fara yin alƙawalin miliyan 1 a wani program da aka yi a Kano.
Ga azumi da rana kuma. Mm.
Miliyan 1 kuma ya biya cikin albashinsa.
Allah sarki.
Ya biya. Saboda wani lokacin wato ƙomajin 'yan uwa da soyayyar juna, in aka haɗu wurin ijtima ɗin, in za a rabu har kuka ake.
Mm. Haka. Mm.
Wallahi malam, da kuka ake rabuwa saboda 'yan uwantaka da son juna.
'Yan uwantaka.
Da son juna. Sannan kuma wanda yake wakilin 'yan uwa ne, in ya ba da umarni ba a ƙetarewa.
Allah sarki.
Saboda an san cewa ba zai faɗi abin da ba daidai ba.
Haka ne. Kuma ba zai faɗa daga aljihunsa ba.
Eh, ba zai faɗa daga aljihunsa ba. Eh, duk abin da zai faɗa abu ne wanda ma an karanta shi wurin ta'alim ma.
Haka ne. Ƙila da. Eh.
An yi bayaninsa. To kuma rawatib. Eh, sannan ka ga mazhabin sunna ake riƙo da shi. Eh, irin rawatib ɗin nan a ce raka'a huɗu kamun azahar, raka'a huɗu bayan azahar, raka'a huɗu kamun la'asar, raka'a huɗu bayan sallar magariba.
Eh. Eh.
Raka'a biyu ce ma ana jin bayan magarib.
Eh.
Eh, haka sai shafa'i da wuturi. To waɗannan su sun zama wanda da ma sallar duha.
Eh. Mm.
Salatu duha.
Eh.
Ƙarfe 8, 9 zuwa 10, walluha, walluha da Hausa, eh, walluha.
Walaha da ake cewa da Hausa. Eh.
To ita ma ta zama kamar wani wajibi akan 'yan uwa.
Allah sarki.
Kowa yana da nasa kuma kowa na da wurdinsa.
Mm.
Wanda zai karanta a rana zai karanta hizib 10 daidai gwargwadon hidimarsa, wani hizib 5, wani hizib 2, amma ba yadda za a yi rana ta wuce bai karanta Ƙur'ani ba.
Mm. Ga tsantseni wajen saɓon Allah.
Ga kuma tsantseni wurin saɓon Allah Ta'ala. Ta inda yake mutum yana ba zai iya haɗa ido da mace ba.
Allah sarki. Allah sarki.
Kuma zai iya ma tana taho ya da kansa.
Wani tana ya zauna mota kusa da ita.
Ballantana a zauna mota kusa da ko a wani abin nan ko chatting ko wani zance ko wani abu.
Allah sarki.
To Haka kuma ana ƙoƙarin kiyaye haram.
Mm.
'Yan uwa baya cin haram. Baya cin haram. Kullum yana ƙoƙarin sannan duk abin da ya samu ba nashi ba ne shi kaɗai. Na sauran 'yan uwa ne. Ka lura ai. Na sauran 'yan uwa ne.
Haka da yawa ma wasu suka bar aikin gwamnati suna tunanin akwai haramci.
Eh, wasu sun bar aikin gwamnati quite okay, haka ne. Wasu sun bar aikin gwamnati da niyyar ganin cewa akwai haram a ciki.
Mm. Don gudun haram.
Wasu sun bari.
Mm. Haka.
Wasu kuma sun ci gaba suna yi. To 'yan uwa suna taka tsantsan ƙwarin gaske, ga kuma biyayya ga iyaye. Duk da akwai tsangwama.
Mm. Eh.
To amma dai suna biyayya har ma ta kai 'yan uwan iyayen sun karyo da su ake yi. Wanda ba a yi tare da su ba kuma sun sallama, sun haƙura.
Haka. Saboda kyautatawa daga 'ya'yan da ake.
Saboda kyautatawa da ake yi
Haka ne.
tsakanin 'yan uwa mata da 'yan uwa maza haka.
Mm.
Za ka ga sister ta wanke hijabin ta tafi gidan wanci, sister wanci.
Allah sarki.
Brother ya wanke ƙafarsa ya tafi gidan brother wane. Ko a je a yi buɗe baki irin kamar ranar Alhamis ko ranar Litinin.
Eh.
Dama in ka yi baƙo ranar Alhamis ba ka ma kawo masa ko ruwa saboda ka san azumi yake. Wannan azumin Litinin Alhamis nan wasu kuma suna siya mu Dawud yau su yi gobe su huta. Wasu kuma daidai gwargwadon kowa yadda yake iya yi, amma dai kowa kusan haka ake. Dan Malam Abdullahi Yaro shi ma bai ma da lokaci shi.
Mm.
Shi tsawon shekara ma shi azumi yake in ba ran sallah ba.
Allah sarki, Allah sarki.
To shi ne.
Eh, dole a samu tarbiyyar ruhi a wannan lokacin na wannan abubuwa.
Eh, to ka gani Allah an samu tarbiyya.
Mm.
Infaki, rawatibun nawafil, taɗawu'in azumi, ba ƙaƙƙautawa.
Eh.
Kuma ɗan abinci kaɗan ake ci.
Sallar dare. Mm.
Ɗan abinci kaɗan ya isa.
Ga 'yan uwantaka mai ƙarfi.
Ga 'yan uwantaka mai ƙarfin gaske. To kuma ka ga da 'yan uwantaka na innamal mu'minuna ikhwatun. Da haka Allah ke taimakon mutane, yadullahi ma'al jama'a.
Gaskiya. Mm.
Amma yanzu ka ga duk ba wannan ake ba. Shi wannan ya zama tarihi.
Gaskiya wannan abubuwan da aka faɗa sai a hankali.
To ya za Allah ya taimake mu a irin wannan?
Gaskiya.
Kuma idan muna yin wannan saboda wata manufa yanzu ba a yi, to ina aka sa gaba?
Mm. Ana tsoron saɓa wa Allah amma a yanzu za ka ga zalunci ma da ke tsakaninmu.
Ko yau ana ƙoƙarin to zaluncin da ke tsakanin 'yan uwa, zage-zage, cin mutunci, cin fuska, rashin girmama na gaba.
Eh. Mm.
Ma sai mu ta mamaki, mu ce wai me yaushe muka zama haka ne wai? Me ya faru?
Wanda da a can baya mutum za a yi wa ya ma yafe, ba ma ya tada magana ba, a'a ya ma yafe kawai.
Sosai. Ya ma yafe ko wani wani mutumin gari ya maka haka nan ba ka kulawa.
Ba ko labari baya ba.
Ballantana ɗan uwan da kuke tare. Ba ma a yi hayaniya cikin 'yan uwa, ba a tsegumi, ba a faɗa, ba komai. Lokacin da muke nan zaune gidan su Aminu Usman, nan ne kamar markazinmu daga baya.
Haka.
Samari irin su Malam wannan Mujtaba Adam, irin su Balarabe Poli Allah ji kansa, irin su shi Aminu ya da sabon farko da waɗannan matasan.
Eh. Har sahun farko kenan. Eh.
Nan ake kwana kamar gidan samari ne.
Allah sarki.
Duk rigar da ka ɗauka sai ka sa. Takalmin da ka targa maka sai ka sa. Wanda zai kawai ga rigar shi jikin wuyanka. Ko ta da kai bai zai duba.
Mm.
Wani kuma ƙanana sai zo duk ya tattara su ya wanke ya wanke a shanya.
Mm.
Shi kuma infaƙinsa kenan. In za mu je wurin taro za a shiga mota, kowa yana rige-rige ya biya kuɗin mota sauran.
Allah sarki. Allah sarki.
Kwace na ba da, a bari in ba da, yana ƙoƙari ya ciro ya ba da.
Mm.
Hatta da aka tsatsare mu a gidajen yari abin da ke faruwa kenan.
Eh.
In aka kawo abinci an ziyarci wani an kawo masa ziyara, to na kowa da kowa ne.
Eh. Haka ne.
Gane.
Ba zai sa gaba shi kaɗai ya ci.
In aka dunƙula garin kwaki haka aka ba wa ne, to shi ma mai abin aka dunƙula shi za a ba shi.
Eh, eh.
Kuma mai damuwa saboda 'yan uwantaka.
Allah sarki.
Saboda 'yan uwantaka.
Mm.
Kowa ya haƙura da duniyar baki ɗaya.
Dan haka duk wata jarabawa da aka fuskanta ta ɓangaren gwamnati ya zama nafila ne.
Sai Allah ya ba da nasara. Dan mutum zai mamaki ya aka yi aka cinye wa'innan jarabawoyin.
Eh.
To kaga wannan su ne wasa'ilin da suka taimaka mana.
Gaskiya ne.
Su ma jami'an tsaron suna mamakin yadda ake da juriya, da rashin kula, da rashin damuwa.
Mm.
Allah ya ɗauke damuwa da rashin tsoro.
Rashin tsoro.
Duk Allah ya ɗauke mana wannan.
Mm.
Ka gani? Saboda me? Saboda wannan abubuwan da ake.
Ana ƙoƙari a zama an yi koyi da sahabban Manzon Allah kamar yadda ake karantawa.
Sannan ma ai su ne model ɗin ai. Sannan su sahabbai aka sa gaba, su ake karanta tarihinsu.
Eh.
Na wasu littafi na ranar na manta sunansa, Nurul Yaqin na tarihi.
Eh. Na'am.
Shi muna karantawa.
Eh. Haka.
Muna ganin fim ɗin Ar-Risala wanda yake kuma aikace ne yadda sahabbai suka rayu. Na fim ɗin Ar-Risala wanda Mahmud Akkad ya yi na ɗan Siriya ɗin nan.
Mm. Haka.
To haka aka yi.
Ana ƙoƙarin ɗabbaka abin da aka karanta.
Ana ƙoƙarin ɗabbaka abin da aka karanta. Akwai wani littafi Tanbihul Mughtarrin wanda shi kuma labarin bayin Allah ne wanda suka sufaye kusan.
Mm. Eh. Sufaye ƙila.
Eh, to wannan ya yi tasiri.
Haka.
Don kaga a waƙen 19th April Akwai wanda ya kwana 40 bai je bayan gida ba.
Mm.
Akwai wanda ya kwana 10, akwai wanda ya kwana 20 da mutum bai zagaya ba.
A gidan yari.
Saboda ba abincin da ya ci balle ya zagaya, amma kuma yana rayuwa.
Allah sarki, Allah sarki.
Ka gani? Saboda wannan littafin da muke karantawa, mun ana ba da labarin wane kaza, wane rayuwar shi kaza, wane sai ya zama wannan ya yi tasiri ga 'yan uwa.
Eh. An samu damar da za a kwatanta abin da aka karanta.
A kwatanta.
Tunda gidan yari dama yana bawa mutum dama.
Eh, akwai wanda ya kwana 40 cur bai je bayan gida ba. Saboda abincin ana ba da bisa tafin hannu ake ba da. Loma loma ake kasa sai ka lashe, sai in akwai ruwa ka sha, in ba ruwa shi kenan.
Allah sarki.
Amma a haka wasu ka haddace Ƙur'ani. Malam Bishir Sufi muke ce mashi.
Eh.
Mutumin wajen wannan ƙaura, Ƙauran Namoda.
Eh.
Eh, shi muna tare da shi. Nan ya kammala haddan Ƙur'aninsa.
Allah sarki. Hassan.
Kuma 'yan uwa da yawa nan suka samu hizba da yawa na Alƙur'ani saboda sallar dare da ake yi.
Mm. Eh.
Ka gani?
A sanda kuka je kudu kuka ga wasu suna mutuwa saboda yunwa.
Eh.
A nan kuma mutane rayuwa suke dai.
Eh, eh, suna idan ana yin wata da su amma suna raye. Ka gani?
Allah sarki.
To sannan akwai ijtima wanda ake yi khas da am.
Eh. Na haka.
Am wanda ake yi duk wata 3 a haɗu Zaria ko a haɗu Kano. Shi ma kuma tarbiyya ce. Za a tashi ana sallar dare, za a yi ta'alim da safe, za a yi da maraice,
Eh. Mm. A tunatar da juna da sauransu.
a tunatar da juna, a karanta kuma a ɗabbaƙa.
Mm.
Ka gani? Akwai kuma wanda shi kuma kowace da'ira take shirya duk wata.
Eh.
Sai mu je poli, nan muke da masallacin Juma'a, nan muke abun nan ba hayaniyar mutane. Ga ruwa ga komi, za mu je da kayan abincinmu na dafawa a ci, a ci.
Eh.
Ɗan abincin ɗan kaɗan ake ci. Haka ga amana.
Ƙwarai kuwa.
'Yan uwa. Yanzu shi ɗan uwa Malam Shehu Mayadi wanda shi muke ba ajiyan kayayyakinmu na da tukwane da sauransu da sauransu.
Na da'ira.
Har sai da waƙi'an ta wuce, har sai da muka dawo wannan markazin muka bari yanzu. Bayan shekara wajen 10 ko wani abu ya ce wai sauran kayan nan na har da ƙullin garin rogo da ƙullin gari da su duk suna nan wai ajiye. Na ce me za a yi da su Malam Shehu, yanzu ana garin ababe sa shi saboda kwanonin in kana so yi amfani da su, ba ka so kuma ka ba wani. Da kwanonin da rishan da waye.
Tun waƙen Abacha.
Tun kamun waƙen Abacha.
Ikon Allah. Ba a ce ya kawo ba shi kuma sai ya ajiye su.
Eh, an mamance da su ai tunda an daina yin ma zuwa ijtima ɗin. Shi kuma sai ce yana nan aje da kaya.
Eh. Allah sarki.
Yana nan aje da kayayyaki.
Allah sarki.
To ka ga wannan amana haka.
Mm.
Kowa na taka tsantsan. To shi yasa aka samu taimakon Allah.
Haka ne. Kuma lokacin ba a kai yawan da ake yanzu ba amma sai tasiri.
Eh, ba yawa amma akwai tasiri. Gaskiya ba yawa. Ba yawan bai kai na yanzu ba.
Mm. Haka ne.
Eh, yanzu gaskiya kam lalle ana bukatan ma a ƙara orientation ɗin 'yan uwa akan ina aka taso, ina ake yanzu, ina za a.
Gaskiya.
Da zai yi kyau da an yi wannan. A tara a kwakwafa tunanin mutane.
A kwakwafa tunanin mutane.
Amma gaskiya abun yanzu dai da ban tsoro. Da ban tsoro.
Wanda suka taso yanzu 'ya'yan 'yan uwa za a ce ke nan abin yayi nisa.
'Ya'yan 'yan uwa ban san wannan labarin ba. Ban san inda harkar ta taso ba.
Eh. Ba su san yadda iyayensu suka rayu ba.
Ban san yadda iyayensu suka rayu ba da faɗi tashin da aka yi har aka zo inda ake yanzu. Yanzu kawai dai na kamar na lura ita harkar ta koma munasaba. Shi kenan dai kuma dai harkar kenan daɗa. Da kawai tabligi ne, ƙauyuka ake fita.
Eh.
To sannan kuma akwai abin da ya shafi wannan ribatsi. Mun yi maganar shirin nan.
Eh, an je mun yi maganar, na biyu da aka yi wanda kuka je wajen yankin Kaduna.
Mun yi maganar ribatsi. Eh, mun yi shi. Yau na biyu da shi da hadafin a samu tarbiyya shamila.
Haka ne. Mm.
Kuma abin da aka yi kenan. Sai ana jotin, ana ta'alimi, ana jotin, ana in aka zo kuma sai a karanta ma 'yan uwa sai su ɗoru a kai.
Eh.
To wannan shi ne abin da ya ba da wannan. Sai kuma neman ilimi.
Haka ne.
Shi ma 'yan uwa sun ba shi muhimmanci.
Mm.
Dan na san kamar mu nan Katsina ma mun sayi littattafai muka ba 'yan uwa muka ce kai je ka karanta mana fiqhu, kai je ka karanta mana Larabci, kai je ka karanta mana hadisi.
Eh. Eh.
Haka muka babba 'yan uwa littattafai. Har yanzu akwai sauran waɗansu su littattafan. Kuma alhamdulillah ya yi tasiri. Tunda waɗansu irin waɗanda aka ba wa littattafai sun tafi jami'an Yamai sun yi karatu sun dawo.
Mm.
Waɗansu kuma suna nan ma yanzu haka nan abin nan kamar na san Abdullahi Salihu yana ciki wanda aka ba littafin karatu aka ce je karatu.
Jamhuriya. Haka.
Kuma waɗanda su ba samu zuwa Yamai ko suka taho nan ba, to kuma yanzu su ke ma kula da harkar da'ira.
Eh.
Wannan abin da aka yi orientation da wannan karatun da aka ɗan yi to su ke tafiyar da abu irin su Malam Sani Lawal Mai Ta'alim, irin su shi wannan su Malam Ahmad Abbas,
Mm. Aka yi a baya shine. Eh. Eh.
su wane ne kuma wanda zan iya tunawa.
A dai nan yankin Katsina kenan cikin gari.
Eh, nan yankin Katsina ba? Eh, to saboda mu tashin farko mun fahimci cewa Harka ce ta ilimi. Tunda ana magana za a ɗabbaka shari'a, to dole a yi ilimi.
Gaskiya ne. Eh, gaskiya ne.
To sai muka rarraba ina ilimin addini, sai aka rarraba ainihin littattafai don aje a yi karatu.
Wa ilimin ma na addini. Haka ne. A shirya waje.
Eh, kuma ni ma nan ina karantarwa ƙarfe 5 na la'asar zuwa magrib, har muyi magariba nan, sannan kowa ya tafi gida.
Eh.
Muna karantar da tafsiri, muna karantar da tarihi, muna karantar da fiqhu, muna karantar da Larabci.
Allah sarki. Allah sarki.
Yanzu haka allon da muka yi gidan su Aminu Usman yana nan, in ba an sare shi ba, muka yi na siminti aka shafe, nan muke karantarwa.
To Allah sarki.
To ka gani.
Wanda ake amfani da chalk kenan.
Eh, shi fa.
Baƙin allo.
Eh, to ka gani.
Haka.
To akwai neman ilimi.
Eh.
Sannan kuma
Ilimin ma na addini ko da na boko ma gaba ɗaya lokacin.
na ilimin addini da na bokon, tunda ba mu hana kowa ya je karatun bokonsa ba.
Eh.
Ana bokon kamar su Aminu Usman da su Bala Poli ma sunansa ma kenan saboda tsananin ɗamfaruwa da Poli ɗin.
Eh. Allah sarki.
Poli ta Kaduna inda ya zama shine nan ne gidan 'yan uwa inda suka tare.
Eh. Haka.
To haka ake. Galibi ma harkar ma tana da ƙarfi a makarantu tunda tabligin da muke har muna shiga makarantu.
Mm. Eh, gaskiya ne.
Tunda yanzu akwai 'yan uwa daga makarantun aka samo su.
Haka ne.
Da makarantun boko muna zuwa musamman sakandare da School of Nursing da sauran makarantu haka ana shiga ana tabligi, sai ga kuma Allah ya sa mutane sun fahimta.
Ita kanta ma daga eh. Haka ne. Haka ne, musamman ita harkar dama daga ma jami'a ta fito.
Eh, kuma musamman ma harka daga jami'a ta fito, to ka gani.
Haka ne.
To shine, to akwai abin nan ijtima am, akwai ijtima khas, akwai kuma ribaɗi.
Eh. Haka ne.
Sannan kuma akwai ɗamfaruwa tsakanin 'yan uwa.
Eh.
An gane, da kuma ɗamfaruwa tsakanin harka da al'umma.
Mm.
An fahimta? Alal misali tabligi.
Eh. Eh.
Tabligi wanda mukan je ƙauyuka a je a isar da saƙo.
Eh. Haka.
Eh, kaga wannan hanya ce ta irtibati da samun alaƙa da mutane.
Ƙwarai da gaske.
Da haka ne kuma da'irorin suka kafu a sauran wurare.
Eh.
An lura ai. Akwai kuma eh yauwa, to akwai tabligi na cikin gari wanda na ce maka muna zuwa mu zauna mu yi ma mutane jawabi mu tashi.
Ma'ana 'yan uwa ba su ware kansu su kaɗai sun ƙyale al'umma ba, sun ci gaba da rayuwa ciki. Mm. Eh, haka ne.
Haka unguwa unguwa, sannan muna yin shi a unguwa unguwa. Ya ce unguwa kaza ake yi.
Haka ne.
Sannan mun yi amfani da aurarraka da aure da 'yan uwa suka riƙa yi bayan an fito waƙi'an Abacha musamman.
Mm. Eh.
Mutane bayan waƙi'an 19 April wasu sun yi aure.
Mm.
Amma bayan waƙi'an Abacha mafi yawan 'yan uwa suka yi aure.
Allah sarki.
To duk sanda aka yi auren sai a sa a matsayin walima. To wannan jawabin waliman an gayyato mutanen unguwa nan kuma sai a yi picking ɗin wasu 'yan uwa sai a isar da saƙonni.
Eh. To sai a isar da saƙonni. Allah sarki.
Sai a isar da saƙonni.
Haka ne.
To shi ne. To sannan kuma akwai muƙaddimatul huɗuba da muke firi huɗuba da ake yi.
To. Eh, free huɗuba da ake aka saba.
Kamun liman ya zo a fara Juma'a, to nan wurin sai 'yan uwa su kafa lasifika a yi jawabi.
Eh.
To nan ma an samu ƙarin masu fahimta, eh, ranar Juma'a.
Haka ne. Fahimtar harka. Haka ne.
Sai kuma zaharori wanda aka yi na maulidi, na munasabobi daban daban da kuma abin da ka iya faɗowa ana nan kawai sai a ce ai an yi kaza, saboda haka sai a yi muzahara.
Eh, da ake fita na munasabobi. Eh. Haka ne.
Eh, to akwai kuma akwai abin da articles.
Eh, wanda ake rabawa lokacin wanda za a rarraba.
Duk sanda za a yi muzahara sai an yi rubutu. Ga dalilin da ya sa muka fito, ga kaza ga kaza, sai a raba mutane. To wannan takarda Allah kaɗai ya san inda za ta je.
Eh. Allah sarki.
Tunda waɗansu ai kaga daga Almizan ma suka fahimci harka.
Eh, gaskiya ne.
Karanta Almizan. To shi ma article ɗin wasu sun fahimta sakamakon karanta abin da ke ƙunshi cikin article ɗin.
Ƙwarai kuwa da yawa. Mm. Da ake rabawa wajen muzahara.
Eh, saboda haka muka fuskanci matsala wurin raba article ɗin. Ai kamu ake.
Aha. Mai rabawa ɗin.
Eh, mai rabawan sai a kame shi.
Allah sarki.
To sai muka ƙirƙiri cewa to yanzu abin da za a yi, in za a raba article ɗin dai masallacin Juma'a ake zuwa. Muna har na Izala muna kaiwa. To sai 'yan Izala suka hana mu.
Eh.
Su sun nemi a yi faɗa ne, to mu kuma ba faɗa muke buƙatan a yi ba.
To. Eh.
Su ba su da mandiki sai na faɗa. In sun rasa hujja sai faɗa. Sai mu aika a je a yi sallah can a ɗan rarraba.
Eh.
To akwai lokacin da article ɗin bai rabuwa.
Eh.
Sai muka yi amfani da sallar magariba.
To.
Eh, lokacin da ake sallar magariba kowane ɗan uwan da aka ba rabon article yana aljihunsa yana masallaci.
To.
Ana fitowa masallaci sai ya rarraba mutane sai ya ɓace.
Kenan.
Sai kawai jami'an tsaro su ga article na yawo, yaushe aka raba ba su sani ba.
Kai, an sha gwagwarmaya.
To haka dai aka yi ta.
Eh, kuma lokacin ana jin wazifa ce ake saukewa.
Eh, sosai kuwa, wani wajibi ne da ya hau kanmu na al'umma.
Lallai ba a jin wani nauyi ne ya hau.
Ai shi ya sa ba mu nadama abin da muka yi. A ba mu nadama duk wannan abin da ake ciki yanzu da matsaloli, an yi kaza ana kaza, sai to ka yi nadama abin da ka yi don Allah.
Mm. Eh. Gaskiya ne. Wannan
Mu iyakar ikhlasin mu da iyakar ganewan mu don Allah muka yi. To in ka yi nadama wa kalma Allah nadama ka yi aiki ka yi masa aiki.
ƙwarai, ana jiran Allah ya ba da sakamako.
So ba mu da yauwa shi yauwa, to shi ke ba da sakamako.
Dama wajensa ake jiran sakamako, ba jira ake wani ya biya ba dama a lokacin.
So ba mu nadama abin da muka yi.
Ƙwarai da gaske.
Kuma mafi yawa ibada ce aka yi.
Yau ibada muka yi. Kuma sauke wazifa mu daidai gwargwado.
Gaskiya ne. Ƙwarai da gaske.
Eh, saboda haka ba mu jin cewa wai yanzu kaza yanzu kaza.
An yi asarar lokaci da shekaru da haka ne.
Mun yi asarar lokaci ko mun yi asarar shekaru ko wasu sun zo sun wuce mu, ba wanda ya wuce mu. Mun yi nasara.
Alhamdulillah.
Mun yi nasara. Me nasara shine Allah ya tabbatar da mu aka tafiya ɗin.
Gaskiya ne, gaskiya ne har zuwa yanzu.
Har zuwa yanzu.
Samartaka da ƙila ma tun yarinta zuwa samartaka.
Yauwa da to, to ka gani to.
Ƙarfi har yayi ƙuruciya gaba ɗaya.
Tun duniya ma na da daɗi hatta kai bata da daɗin ma yanzu da ake. Ina daɗin duniya yanzu?
Wallahi.
Me daɗin ta ko ga samarin?
Ko masu kuɗin da aka kai shekarun da aka kai yanzu ai sai ka ji an ce ka a ci wancan, ka a ci wancan.
Ko masu kuɗin yau ko masu kuɗin me daɗin duniya yanzu? Eh, kakkaci wancan, kakkaci wancan, me daɗin duniya ma yanzu? To a gani to wannan, wannan gaskiya abin godiya ne ga Allah.
To Allah ta'ala ya yi mana kyakkyawan ƙarshe.
Wannan ba yin mu ba ne, yin Allah ne.
Gaskiya Alhamdulillah. Gaskiya ne Alhamdulillah.
Taimakon Allah ne kuma mun gode mishi.
Gaskiya ne an ci ribar lokaci.
Mun gode mishi. Eh, alhamdulillah.
To ga fata wannan lokaci mana halinsa nan za mu dakata.
To in sha Allah khairan in sha Allah.
Muna fatan a zama na gaba za mu taɓa abin da ya shafi a waƙen 2015, ma'ana waƙen Buhari yauwa da kuma ɗan abin da ba a rasa ba dai zuwa yanzu in sha Allah.
Waƙen Buhari? To in sha Allah khairan. To, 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 to khairan in sha Allah khairan.
To masu kallon mu da sauraron mu, a nan lokaci ya mana halinsa za mu dakata a nan sai a zama na gaba in sha Allah. Za a je mu ɗauke da ci gaban shi wannan shiri ɗin a ƙarƙashin baƙo na musamman. Muna wa malam fatan alkhairi da godiya. Allah ta'ala ya mai da shi gida lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.